Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wasu matasa biyu da ake zargi da ba 'yan bindiga bayanan sirri domin satar mutane a Alkaleri. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta sanar da kama wasu matasa biyu da ake zargi da yi wa masu garkuwa da mutane aikin leken asiri a karamar hukumar Alkaleri. Rundunar ta ce kamen na daga cikin matakan da take ɗaukawa domin yaki da satar mutane da sauran manyan laifuka a faɗin jihar. Kakakin rundunar SP Nafi'u Habib ya ce wasu 'yan bindiga da ba a tantance su ba sun kai hari gidan wani mutum mai shekara 46 a ƙauyen Gwanar Dutse da ke gundumar Kwanar da misalin ƙarfe 5 na safiyar ranar 31 ga watan Yuli na 2026, in ji rahoton Tribune. A cewar sa, maharan sun yi ƙoƙarin yin garkuwa da mutanen, amma ya samu rauni harbin bindiga a cibiyarsa ta dama yayin da yake ƙoƙarin tserewa. An garzaya da shi babban asibitin Kashere inda ake kula da lafiyarsa, kuma rahotanni sun nuna yana samun sauƙi. SP Habib ya ce jami'an 'yan sanda da ke Gobirawo ƙarƙashin jagorancin jami'ai da ke kula da ofishin sun kama mutum biyu da ake zargi da hannu a hari da misalin ƙarfe 3:28 na rana ranar 20 ga watan Agustan 2026. Waɗanda aka kama sun haɗa da Idi Riga mai shekara 18 daga ƙauyen Gwanar Dutse da kuma Murtala Sani mai shekara 22 daga Rifta, anguwan Joro Musa da ke anguwar Gobirawo. Binciken farko ya nuna cewa waɗanda ake zargi sun amsa cewa suna ba maharar bayanan sirri da ke taimaka musu wajen gudanar da hare-hare. Rundunar ta ce ana tsare da waɗanda ake zargi yayin da aka mika lamarin zuwa sashin binciken manyan laifuka na jihar Bauchi domin zurfafa bincike da kuma gurfanar da su a kotu idan bincike ya kammala. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Sani Omolori Aliyu ya sake tabbatarwa al'umman Bauchi cewa rundunar ta himmatu wajen kawar da masu aikata laifuka daga jihar, ya kuma buƙaci jama'a da su kasance masu lura tare da ci gaba da baiwa jami'an tsaro sahihan bayanai akan lokaci domin taimaka wajen yaki da miyagun laifuka. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.